Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 50. Ta ja yaranta gefe kamar abun tausayi tana kuka. Abu kaɗan sai su saka hannu a wandonsu, ko idan suka ga yara irinsu sai suna kafe su da kallo, wanda tsab Saddiƙa ta fahimci kallon me suke yi musu. Hakan ya sa ta rungume su tana ɓoye musu fuska, don ma kar wani ya gane halin da suke ciki. Amma sai ta ji ɗaya na saka mata hannu a riga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne abin da ta furta a fili, tana kallon yadda ƙaramar ta tura gaba ɗaya hannun nata a ƙirjinta, tana kuma kallon cikin idanunta. Tana cikin haka ita ma babbar ta fara laluben gurin da za ta sa hannunta, kuma idanunsu ƙur a cikin nata, ko kawar da su ba sa yi. Idan ba ta yi ƙarya ba, har wani irin yanayi ta hango a cikin idanun Husaina. Sai kuwa ta kasa musu magana, sai kuka. Suna cikin haka ne ta ji an kira sunanta. Ta ɗago a tsorace, duk suka haɗa ido da Yakubu, wanda tun ɗazu ya ga shigowarsu, ya kalle ta, ya kalli yanayin da suke da yaran, kamar mai basu nono. Kafin ma ya yi magana suka ji an fara ihun murna, wanda hakan ke tabbatar da cewar an faɗi sakamako. Sai ya fasa faɗin maganar, ya yi cikin gurin da ake kallon da sauri, yana tambayar waye ya ci, Alhaji Ahmad ne ko Sambo Sadau? Saddiƙa ta sake fashewa da wani kuka tana zare hannayensu, sai kuwa ƙaramar ta fashe da kuka ita ma. A daidai lokacin ta kama su suka shiga cikin gidan, ganin kowa ya fara fitowa. Ta ma rasa ina za ta dosa. Da Anti Hinde na nan, da gidanta za ta je. Sai kuwa ta nufi sashen Baba Manu, wanda za ta shiga kenan suka ci karo da Abida, ita ma za ta fito. Kallon juna suka yi na minti ɗaya, kafin Abida ta sa kai za ta wuce Saddiƙa ta ce, "Dan Allah Abida, ina ne gidan Anti Hinde?" Ta faɗa tana share hawaye. Sai abin ma ya ba wa Abida mamaki, domin dai za ta iya rantsuwa wannan ne karon farko da magana irin haka ta shiga tsakaninsu, idan ban da zagi da faɗin baƙar magana. Har yau idan ta ganta sai ta tuno maganar da ta yaɓa mata, na cewar ita fa tana ce Abida ɗin ma namiji ne, ai irinsu ne ma maza san ba sa ko iya kulawa. Duk da a lokacin bata ce mata komai ba, amma ta ji zafin abin sosai. Sannan kuma ko dai Saddiƙa ɗin ta manta da wace ce Abida da suka yi tazara da wani abu wai shi tausayi ko mutunci. Ganin yadda yaran ke ta kallonta ne, kuma gashi suna kuka, ita ma uwar tana kuka. Take kuma ta tuno lokacin da suka kama su Iya da Yusra da Hafsa suna iskanci. Abin da za ta faɗa ma har wani goslo suke mata a baki, tsabar masifar an shigo gonarta. Abida ta ce, "Ita ma Anti Hinde ɗin za ku fara neman ta da iskancin naku kenan ko? To ke da ganin Anti Hinde har abada insha Allah." Saddiƙa ta ce, "Wallahi ba haka ba ne Abida, ina son na ganta ne, ki taimaka ki nuna min gidan ko ki bani nombar tata." Ta ƙarasa har lokacin ita da yaran kuka suke. "To ba zan bayar ba," tana faɗa ta ƙara gaba, bata ko ƙara waigowa ba. Saddiƙa ta bi ta da ido ta baya, a karon farko da ta mata kallon tsanaki. Duk da ba wani diri take da shi ba, amma tabbas ta girma, ba kamar lokacin baya ba. Dama Yusra na yawan faɗa mata cewar ba za ta taɓa fahimtar abin da take gani a tare da yarinyar ba. Haka ta kama yaran suka shiga sashen Baba Manu, wanda ta same shi da Bilal kamar dai da wani abu. Abun da bata saba ba tun da ta yi aure, a ce ta yi gaisuwa a sunkuye, sai dai ta yi a tsaye, amma yau ga ta har ƙasa. Baba Manu ya tsayar da maganar da yake yi, ya amsa da mamaki yana kallonta da yaran. Bayan ta gama masa bayanin cewar tana so a bawa Yakubu haƙuri ta koma ne, aka kira Yakubu. Bayan ya zo, Baba Manu ya faɗa masa abin da ake ciki. Amma ya ce shi fa ba zai ƙara zama da su ba, ya haƙura, kowa ya je ya yi rayuwarsa. Saddiƙa har da kuka tana magiya, hakan ya bawa Yakubu mamaki. Ta ci gaba da cewa ko don saboda yaran, wallahi ta tuba ba za ta ƙara yin abin da baya so ba. Yakubu ya ce, "Zan mayar da ke, amma sai kin min alƙawarin babu ke babu Yusra, kuma wannan aikin naku za ki daina, kuma ba za mu zauna a cikin wancan gidan naku ba." Ai da sauri ta ce ta yarda, wallahi ko ma me ya ce ta amince. Nan take kuwa ya ce ya mayar da ita. Sosai ta ji damuwarta ta ragu, sai dai tana son faɗa masa halin da yaran ke ciki, kuma tana tsoro. Ɓangaren Yusra kuwa, Ta tabbata ta samu wannan ciwon kamar yadda likitan ya tabbatar mata, sai dai ya bata wasu zaɓi wanda za ta iya rabuwa da cutar gaba ɗaya domin bata shiga cikin jikinta sosai ba. Sam ita tun da ya tabbatar mata da cewar tana da cutar, bata ƙara jin komai na jawaban da yake mata ba. Har ya gama ya zuba mata ido, ta tashi da sauri ta fito daga asibitin. Abubuwa uku ne suka fara zuwa ranta. Na ɗaya, dole komai zai faru sai ta haɗu da Hafsa, kuma haɗuwar ba zai yi daɗi ba. Na biyu kuwa, dole ta je ta goga wa Saddiƙa domin ita ce abokiyar cin mushenta. Ba zai yiwu su yi komai tare, amma mutuwa ta zo kaɗai ta ɗauke ta ita kaɗai ba. Hakan ya sa ta nufi gida, tana jin kamar watan mutuwar ta ce ta tsaya, domin da yadda take jin labarin wannan cutar kashe mutum take yi. Ganin bata same ta a gida ba ne, kai tsaye ta nufi gidan marayu. Tana tambaya aka faɗa mata inda Saddiƙan ɗin take. A lokacin suna tare da yaran, duk sun ishe ta da kuka. Dama yanzu take nufin ta je gidan ta kwaso komai nata, sai kuma ga sallamar Yusra ta shigo. Kafin ma su yi magana, Yakubu ma ya shigo ɗakin riƙe da leda a hannunsa. Mai gabatar da zaɓe ya tabbatar da cewar Alhaji Sadau ne ya lashe zaɓen gwamnan garin Yalwa, kamar yadda lissafi ya nuna, cewar yana gaban Alhaji Sambo da maki 5,000 da ɗaruruwa. Ya kuma baiwa Alhaji Ahmed maki 6,000 har da wasu ɗaruruwa. Alhamdulillah shi ne kalmar da Hajiya ta fara furtawa. Sauran 'yan gidan kuwa sai ihu da murna suke yi. Abin da ya kamar ba gaske ba, wai Sadau Inuwa dai yanzu ya zama gwamnan jihar Yalwa? Ɓangaren Sef kuwa, tun ma kafin a faɗi sakamakon, ya tabbatar da cewar su ne suka yi nasara, domin ya gani a lissafinsa. Anti Hinde ta ce, "Ka ga abin da nake faɗa maka ko? Allah mun gode maka." Ai kuwa sai kira na yake ta shigo masa, kamar shi ne ya ci zaɓen. Ita kanta Anti Hinde sai kiranta ake yi, ‘yan uwanta na can garinsu suna ta taya ta murna. Haka shi ma mai girma gwamna Alhaji Sadau abun ya zo masa kamar ba da gaske ba, domin har ga Allah a wannan karan bai sa ran zai ci zaɓe ba, duba da abun da ya faru. Sai dai tonuwar asirin Alhaji Madu ne ya wanke nasa, har ya samu mabiya da yawa. Haka yake kukan murna wanda ya kasa magana tsabar farin ciki. Wato ita nasara wata aba ce mai girman gaske, sannan ba a taɓa samunta da wayo har sai Allah ya so, kuma sai an jajirce, an daure, an jure. Sannan rashin nasara a wani abu da ya shafi gasa ko irin wannan ta siyasa ba yana nufin ka kasa ba ne, a'a, yana nufin abubuwa uku ne. Na farko yana nufin ka ƙara jajircewa akan abun da ka yi zuwa gaba, sannan kada ka sa hakan a matsayin gazawa, domin ba gazawa ba ce, sa'a ce da kuma amincewar Allah. Kuma kar hakan ya sa ka ce wata rana ba za ka sake shiga ba. Na biyu kuwa, ita kanta shigar ma nasara ce, domin akwai mutane da dama da ba su samu damar shiga ba kuma suna so. Kai kuma Allah ya baka dama da lafiya da tunani da basira har ka shiga. Don haka ba rashin nasara ba ne sunan abun. Sai na uku, shi kuma yana nufin ƙara gogewa da ƙara ilimin abun da kake kai. Tabbas, shiga gasa ko shirya wani abu a tsakanin mutane masu fikira yana ƙara wa al'umma gogewa da kuma zaburar da su domin inganta ayyukansu. Wannan kaɗai hujja ce ga Alhaji Sadau, wanda ya yi takara sau uku yana faɗuwa, gashi a na biyun Allah ya bashi. To haka rayuwa take. Wani abun sai Allah ya hana ka a lokacin da ka fi so, ba don komai ba, sai saboda a lokacin abun zai iya zamar maka masifa, domin kuwa Allah ya fi ka sanin zuciyarka. Shi ma ɓangaren Alhaji Ahmad da kowa yake ba shi cewar shi zai ci zaɓen, ba ƙaramin damuwa ya shiga ba, sai abun ya zo masa biyu, ga ya faɗi zaɓe, ga kuma labarin cewar matarsa Balaraba na ɗauke da cutar HIV kuma bai sani ba. Tashin hankali da kuma masifa a lokaci guda, ga kuma 'yan jam'iyyarsu da suke ta jefa masa magana. Alhaji Maduma da ke kulle hankalinsa ya tashi, domin da sun ci zaɓen sun shirya yadda za a wanke shi daga wannan zargin. Sannan duk ma'aikatan da suke da sa hannu a wannan wulaƙancin da aka yi masa sai an kore su daga aiki. Hajiya Zinaru kuwa ‘yar ƙaramar haukarta ce ta tashi ganga-ganga, sai surutai take yi tana faɗin ƙarya ne. Haka matan nan da ta tara, kowacce ta fara zamewa suna barinta, har ya rage daga ita sai Anti Momi da wata ƙawarta ta jiki. Ƙawar ta ce, "Ni fa dama tun farko na ga hakan Zinaru.
Yaya za a yi a ce kina tare da mijinki, kuna jam'iyya ɗaya, wai ki ce kin sauya jam'iyya? Ai komai zai faru gara kuna tare. Bugu da ƙari kuma, giyar siyasa ta buga ki da ƙasa, kika tona masa asiri. Gashi yanzu ya yi nasara, ke kuma kin faɗi. Anti Momi ta ce, ni kaina sai da na faɗa mata, amma ta ƙi ji, saboda idanunta sun rufe da son mulki. Kin ga yanzu ya tabbata cewar ke ce matsalar Sadau, da kike cewa shi ne mai baƙin jini. To amma ai har yanzu da sauran lokaci. Ki je ki nemi yafiyarsa, komai ya wuce. Ita dai tana jin su, amma ba ta ko iya magana. Abubuwa ne da yawa suke mata yawo game da wannan ƙaddarar da ta shigo cikinta. Gidan Yakubu. Ta ce, Saddiƙa, lafiya kuwa na je gida ban same ki ba? Mai kike yi a nan kuma? Ta faɗa tana kawar da kai daga kallon Yakubu. Saddiƙa ta ce, Yusra, daga yau ina so ki shaida, babu ni babu ke, kar ki sake shiga harkata, kowa ya je ya yi rayuwarsa. Kuma yanzu haka ni matar aure ce, ga mijina nan. Ta ƙarasa tana nuna shi da ya yi tsaye yana kallon su. Yusra a ranta ta ce, lallai yarinya baki san mecece bariki ba, wato ni kaɗai na tsira da masifa ko? To wallahi tallahi baki kai ba, bare ma ki isa. A fili ta ce, ban fahimta ba love, kar ki ƙara kira na love, idan ba za ki ce Saddiƙa ba, to don Allah kar ki kira ni, na roƙe ki. Shiru tai tana kallon Saddiƙa da kyau, kuma tana tuno fuskar Hajiya Balaraba da ta wannan saurayin. Idan ba ta yi ƙarya ba, kamar fuskar Saddiƙa take gani a cikin na matar. Ganin yadda ta zuba mata ido ne ya sa Saddiƙa ta yi tunanin ko jarabar ta ce ta motsa. Hakan ya sa ta ƙaraso gurin Yakubu da yake tsaye, tana masa barka da zuwa. Ya ce, amma na faɗa miki babu ke babu wannan shegiyar matar ko? Ta ce, wallahi ban san ta zo ba, kuma babu ni babu ita, na rantse da Allah. Yusra da fuka-fukan nazari ya kwashe ta, suka yi sama ta fara tunanin to me ya haɗin Saddiƙa da Balaraba, ko dai ita ce mahaifiyarta. To kuwa idan ita ce, lallai ita Yusra ta shiga 50. Uwarta ta shafa mata ƙanjamau, sannan ita kuma ta guje ta? To wallahi ƙarya ne. Kai ko babu shakka ma, Saddiƙa 'yar gidan Balaraba ce. Sai kuma ta shiga wani irin tsaka mai wahala, domin dai tabbas dole ne fa a yi ya kwance uwa kwance. Wallahi sai ta goga wa Saddiƙa ko ba ta so. A lokacin ne ma Hassana ta kira sunan Yusra ɗin tana miƙa mata hannu. Tuni kuma tunaninta ya sake dawowa kan yaran. Yakubu ya bata ledar ya fita kawai. Yusra ta ce, Saddiƙa, ni duk ba wannan ba. Wallahi ni ma daga yanzu na yi alƙawarin dainawa. Amma kin san abin da ya faru zuwa na gurin wannan Hajiya Bebi ɗin da ake ta faɗa? Kin san kuwa wace ce? Saddiƙa ta ce, don girman Allah Yusra, ki bar min wannan maganar. Wallahi ko zan mutu da buƙata, insha Allah na daina wannan masifar. Yusra, ke ma ina baki shawara da ki dawo ki natsu, ki san abin da kike yi. Yusra ta ce, Saddiƙa, na taɓa faɗa miki cewar na tuba da wannan harkar tun da muke? To wannan karan na tuba ɗin ne da gaske, saboda abin da na gani da na je gurin wannan bebi ɗin. Saddiƙa ta kalli yaran da suka tsura musu ido, ta ce, Yusra, kalli yaran nan da kyau, ba ki ga komai a tare da su ba? Ta ce, na ga dai kamar sun natsu, ko kuma kukan da kike ta yi ya sa suka shiga damuwa. Ta ce, a'a, ba haka ba ne. Ta ɗan sake kallon su. Ta ce, Ummi na kama tana yin abun da su. Ashe wannan rashin sukunin da nake ji abun da ya sa kenan. Yanzu haka ta sabar musu da komai har da junansu. Yusra, Ummi ta cuce ni. Take wani farin ciki ya mamaye zuciyarta. Sai yanzu take jin ashe dai ba iya ita ce ta wadatu da irin wannan ribar ba. Ashe idan ta tashi yin amfani da yaran ba za ta sha wahala ba. Ta ce, wai Ummi ɗin? To ina take? Mai kika mata? Shi yasa na je gida ban ganta ba. To yanzu me abun yi? Ta faɗa da tashin hankali, tana kuma sake karantar yaran da kyau. Yusra ta fashe da kuka, ta ce, ban mata komai ba, kuma ta gudu. Hakan ne yasa na dawo domin na rungumi aurena da yarana, ko da kuwa mai zai faru. Amma dai wannan ummin an yi ‘yar iska, yara ƙanana da ba su san komai ba? Ta faɗa tana kama hannun Husaina. Sai ta ce, kin tuna da Hafsa tamu wacce ta gudu daga gidan marayu? Ta ɗaga kai.
Ta ce, "To ita ce Hajiya Bebi ɗin." Saddiƙa ta ce, "Ban gane ba. Ko dai mai kama da ita kika gani?" Wallahi ita ce, ai ba zan kasa gane Hafsa da muka koya wa harka ba. Saddiƙa ta yi shiru, tana son tunano adadin yaran da suka koya wa wannan bala'in, gashi yanzu harkan yaranta. Ta ce, "To Allah ya kiyaye, ni dai yanzu na daina, ke ma ina miki addu'ar shirya." Yusra idan ta tuna cewar tana da cutar HIV, sai ta ji kamar ta kama Saddiƙa da ƙarfi da yaji ta saka mata. Ta ce, "Ina so ki taya ni bawa Yakubu haƙuri, ni ma ya dawo da ni, wallahi zan zauna zaman aure tare da shi. Kuma har abada na tuba kamar yadda na faɗa miki." Ta faɗa da nufin ta gogawa Yakubu da kuma ita gaba ɗayansu. Ita kuwa Saddiƙa wani irin kishi ne ya taso mata, wanda bata taɓa tunanin tana da shi kuma akan Yakubu ba. Ai wallahi akan da ya ta yarda Yakubu ya dawo da ita, gara ta je can ta ci gaba da iskancinta. A fili ta ce, "Yakubu kuma? Bayan duk abubuwan da kika masa a baya, sai ki yarda ki koma masa? Kin zage shi, kin yi dambe da shi, ga gori da kika dinga masa. Ai idan kika sake komawa gidan Yakubu kuma kin zubar da aji. Kin ga, yanzu ma dan Allah tashi ki koma gida, don wallahi bana ma so yayi zargin wani abu a tsakaninmu." Sarai Yusra ta gane kishinta take, kuma tabbas za ta tabbatar mata da cewar ita ƙaramar 'yar iska ce. Haka ta fito daga ɗakin, tana jin yadda yaran da suke harka da su suke mata magana, amma ta wuce gida abunta. Abida kuwa tana sauke wayar tsaki ta yi a fili tana haɗe rai. Ta tashi ta fito waje, ta ɗebo ruwa ta shiga wanka. Ko kafin ta fito ana ta kiran nambarta. Ta fito ta saka kaya, riga da wando da hula. Ta ɗauki wayar tana ganin tarin miss calls ɗin da aka yi mata. Ta sake sakin tsaki, ta sa wayar a jaka ta fito. Kwana 4 kenan yau da faɗin sakamakon zaɓe. Duk da ta ji daɗin da aka ƙwace mulkin a hannun Alhaji Madu, sai dai bata so da wannan mutumin mai sunan yayanta ba ne ya ci. Don ko kaɗan bata ji wani farin ciki ba. Ita da ta san ma ba Saif ɗin ne zai tsaya ba, da bata yi duk wannan abun da ta yi ba. Shi kanshi Alhaji Sadau ɗin bai san cewar tana daga cikin samun nasararsa ba, sai da Saif ya faɗa masa irin ƙoƙarin da ta yi akan tonuwar asirin Madu. Wato a lokacin tunanin da ya fara yi shine da saboda an samu cikinta ya yi yunƙurin zubarwa, duk don kar ta sa ya faɗi zaɓe. Bayan an haife ta kuma ya salwantar da rayuwarta duk akan ya ci zaɓe, sai kuma Allah ya hana shi. Sai kuma bayan shekaru masu yawa Allah ya bashi da gudunmawarta. Lallai ne Allah shi ne Allah. Hakan ya sa a take suka haɗu da sauran 'yan jam'iyyar aka zo garin Yarma gurin Abida a gidan marayu. A bainar nasi gaban kowa ya sunkuya har ƙasa yana kuka akan ta yafe masa. Lokacin Saif na ta bata baki, amma Abida ta haɗe rai, ita sam ba za ta yafe masa ba. Shi kuwa Sadau da yake jin zai iya yin komai domin ta yafe masa, amma ta ce sam idan har za ta yafe masa sai ya samo mata Abbati. Hakan ya sa tuni aka baza cigiyarsa a kowanne gidan talabijin da yanar gizo, kuma sai yaɗa wannan labarin ake akan cewar yarinyar da ake zargin mai girma gwamna da kashewa tana raye. Ashe wai gidan marayu aka kai ta, kamar yadda aka sauya labarin. Yadda yake ta neman yafiyarta nema ya ƙara wa abun armashi sosai, mutane ke ta maganar, sai dai har yau shiru. Ko yanzu wannan wayar da ta yi da shi Sadau ɗin ne, yana ƙara faɗa mata cewar ana kan neman, shi yasa ta yi wanka domin tafiya gurin aiki. Tana shiga gurin aikin, kiran babban yaya ya shigo wayarta. Ganin shi ne ya sa ta yi murmushi tana yin sallama. Ya amsa yana faɗin ya ta tashi. Ta amsa da lafiya alhamdulillah. Ya ce kina gida ko gurin aiki? Ta amsa da gurin aiki. Ya ce to, gani nan zuwa yanzu. Ta amsa tana kashe wayar, sai kuma ga kiran Anti Hinde. Ta ɗaga, tana jin yadda take ta kora mata magiya akan ta yi haƙuri don Allah ta dawo gida. Ko iya hakan da ta yi ta nuna cewar an zalunce ta, kuma ko ba komai dai yanzu babu abun da ya rage. Abida ta ce yanzu anti, kina nufin na manta da Abbati kenan? Na tafi na bar shi kenan kike nufi? Anti Hinde ta ce Abida, Abbati fa bana jin yana raye ne, kuma da yana raye da yanzu. Kit ta kashe wayar tana sakin tsaki. Gaba ɗaya ma ta ɓata mata rai wallahi. Idan da Abbati ya mutu da ta ji a jikinta, amma tabbas bai mutu ba. Ta sani bai mutu ba. Kawai dai har yanzu yana ɓoye mata kansa ne saboda abin da ta yi masa.
Na rashin jin maganarsa. Tana kan laptop tana aiki, ta ji an zauna a kusa da ita. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Ku danna subscribe, ku kuma yi sharing a group group naku. Sai mun haɗe a kashi na gaba. Ina matuƙar godiya. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.